بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش منها ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Na'am.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wa anna hadha
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
ذلكم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها, ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى, ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jinjina da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ku uwayenmu masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Ita ce muna roƙon Allah amincin Allah ya lulluɓe mu gaba ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya muku albarka, ya ƙara yi muku albarka, ya ƙara suburbuɗa muku albarka, ya shirya muku ‘ya'yanku. Allah ka sa mu aljannarka, Allah ka sa mu wutarka, Allah ka yi mana muwafaqa. Allah ran mu kace.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Ta zarce mai wannan.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Fa atba'u fir'auna bi junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Wannan aya ita ya kamata mu tashi kanta bayan mun ji duk taurin kan Fir'auna da yajin da yake ganin yana da iddi'a'in rububiyya, cikin 'yan sakwanni da Allah ya kama shi sai gashi yana raki, sai gashi yana cewa yau mai imani na kuma ya zan musulmi, shi ba dan ta'adda ba kuma shi ba Allah na ba, shi dai ya miƙa wuya yau shi da su Musa duk ɗaya ke. Ya yarda da Allah Musa, ya yarda da Allah Haruna, kuma ya yarda da Allah ƙabilan Musa da Haruna bani Isra'ila ke. To amma Allah bai karɓi wannan ba. Kun san dalili? Dama akwai dalilai guda biyu zuwa uku. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ana karɓar tubar bawa matsawar malam yugargir. Malam ke da jin gargir ke san akwai matsala ba? A wallahi malam yugargir, matsawar bai kai sanda za a cire rayuwa a yi gaba ba, shine gargara. Sanda za a cire abin naman kawai, abin nama a kai rami aji. Kina da kin kai wannan lokaci ko kin ce Allah na tuba, ke dai bata bakin ki. Na biyu kuma sanda ba a karɓar tuba idan rana ta fito yamma. Yanzu rana na take fitowa, to don da rana ta fito yamma ko kin tuba Allah ba zai karɓa ba. Biyu kenan ko? Akwai na uku, wanda yana laifi kuma ya san laifi ya kai kuma ya mutu yana laifin nan bai tuba ba, to ba a karɓar tubarsa. Ina fatar an gane. Waɗannan wurare guda uku, waɗanda sharuɗan guda uku, idan mutum ya samu kai ne ɗaya daga cikinsu, to ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Baki tuba ga laifin da kika aikata ba sai da zaki mutuwa, ke kai gargara, ba ki da amfani, ko ki tuba ko ki tuba, laifin da kika yi ba ki yi, an riga an ƙare da kes ɗinki, ba a karɓa. Kana aikata mugun aiki har ka kai irin wannan matsayin manzilin da kan mutu a haka, ba a karɓa. Kina aikata mugun aiki rana sai da rana ta fito yamma, a wannan lokacin na za a ga an ɗauko dukiya da manyan motoci an sallama miki, a ce hajiya ga kuɗi dala tiriliyon kaza, ki ce ni zan yi da ita. Baka ga rana ta fito yamma ba, ba ruwan shi, ba kowa, kowa bai so. Ana bi masu kuɗi na ɗauko kuɗi suna ƙoƙarin wa za su ba, amma kuma ba mai buƙata. Ana rama kamin mu kai cewa fa'atu ba'awan fir'aunu, sai fir'aunu ya bi su Musa bani Isra'ila kenan, bi junudihi da rundunarsa, fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum, abin da ya lulluɓe su na cikin teku ya lulluɓe su ya muce su, ba ruwa muce su kai ba, ruwa suka bine suka nuce kawai suka mutu ciki. To ni da ke mu ƙoƙari mu tuban mu Allah kamin mutuwa ta riske mu, saboda abin da a haɗari da ni da ke ba mu san yaushe na mutuwar za ta zo ba. Ko akwai wanda ya sani? Tana tawowa ne without notice. Duk da akwai wanda tana ba su notice, tana ba su notice, su wane to? Akwai su. Amma wata musu za a yi sun mutu, yau mutuwa za su yi jibi ko bayan shekara guda. Notice ɗinta idan Allah ya raya ka, ana rama ko ma fadar yan ba manta ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wa ja'akum an-naziru.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Fazuqu.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Lokacin da 'yan wuta suna wani kwamfilan wurin Allah, sai Allah ce, a'a, ni ban san me kuka san yi muku ba. Awalam nu'ammirkum, ashe ba mu raya ku ba a rayuwar ku ta duniya daga shekara 1 har ki kai 50, har ki kai 60, har ki kai 70, har ki kai 80, duk abin da baki ba, duk wata damar da muka baki ba ta yi miki ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, wanda ka wa'asuwa ya zanta kirki, mai wa'asuwa ta zama imani, mai wa'asuwa ta zama mu'mina, mai wa'asuwa ta zama musulma, mai wa'asuwa ta bi Allah, mai wa'asuwa ta bi annabi. Duk waɗanga shekarun damar da muka baki ba sai miki ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wa ja'akum an-nabi, mai gargaɗi ya zo muku dama da ga san ne magana. Sai mai gargaɗi, sai wasu malamai suka ce wane ne mai gargaɗin? Wasu suka ce huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce a'a, ashaiba ami hurhura, hurhura. Yanzu wani da kashin kanshi da gemensa babu baki ko guda, da Allah shi wannan bai san ta ya ta nisa ba. Yanzu na akwai wanda ta buɗe kanta za ka ga ya koma kamar kada, kamar ne ya koma kamar kada wani kes. Da ko baki na wajen tilin yana shayin bakin ma har wani kyalkyali ya kai. Tana nan tana nan ya fara surkawa, ya fara surkawa, ga baki ga wari, ga baki ga wari. To an ta waƙa a gani ne kala biyu kala biyu kala biyu, sai fara zama wari wari, sai koma wari tas. Da Allah ya tauka sai ya ce ta shirya. Da Allah ba san ta kasa kai kiyama ba. Ai ta ne ta nisa. Da Allah ba ta nisa ba, wallahi ta nisa. Na rance da Allah duk abin da a shirye-shiryen mutuwa ki kinta kawai, ki kinta kawai. Ba irin wanda mai kwanciya ta ba da ita tana ganin cewa kamar lokacin mutuwa ba ne, ke san da ta nisa, ta nisa. Haba malama, duk soyayyar da an kai shekara 50 ana yin ta, ake sa ai kusa kare ta. Allah ma shekara 50 ana tahiya, kullum wata yadda aka yi ba a tsayawa hutu, kullum zuba tahiya aka yi, wallahi ke sa ai kusa kai, ko ne san ta ai kusa kai. Ba zuku sai Allah ce ku dandana fa malul zalimin min nasib. Azzalumai da suka ƙi Allah, suka ƙi umarnin Allah, suka mutunce ma Allah, ba su da mai taimakon su a yau, kiyama kenan in ji Allah. Dan haka Allah yana karɓar tuban bawa ne sanda ya gane yana laifi, yana cikin ƙarfin laifi, yana cikin ƙarfinsa, yana cikin tashinsa, gahi da dama ya gane laifin nan laifi ne, sai ya tuba, sai Allah ya karɓi tubarsa. Sai Allah ya karɓi tubarsa. Yanzu bai ma da masana a ce mutum na shan giya, shi a bai san giya haramun ba ce, ko kuma ya sani, illa dai shi ya ƙididanci ya ci gaba da shan hadisi. Kawai ya ce ya zauna dandalin shan giya, ya ba da kuɗinsa an kawo na giya, ya ɗau kwab ya zuba haka, ya juya kwalban ya zuba a kwab, ya ɗauka haka ya sha, sai imani ya faɗo masa na cewa wannan abin wa Allah ya hana. Allah da ya halicce ka, ya baka baki, ya baka harshe, ya baka kuɗi, ya baka lafiya, da ka taho har ka zauna kan ba da wannan kuɗin ka ce a zubo maka giya ka sha, shi ya ce ka a sha giya. Sai imani ya faɗo masa, sai ya ce na tuba Allah. To amma yana cewa bari in sha yau tun da na ba da kuɗi, yana cewa to ko dai ta koyon da na ɗan zuba bari in tsotsi ta, ana yi haka nan? A'a, gaba ɗaya kai ya sha kowace, da wanda a cikin kofi da wanda a cikin kwalba, kai ya ba kowa, kai ya sha. Ko ba ya riga ba da kuɗi ba, ai ba a ba shi kuɗi, ko ana ba shi, to ya kamata yi fali yuriqaha alal ardi, ya zubar da ita a ƙasa, kai ba kowa sha. In ya ba wani sha kenan ba ai kuɗi ba. Ta'awanu alal birri
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Shi ya ce bai sha amma ya ba wani ya sha, bai taimaka wurin sabon Allah ba, ya taimaka wurin sabon Allah. Kamar ki ce ke ta ki ce ba ki zina, amma dai kina arama mazinaciya ɗakin ki a tuwa zina da ita. Dalab ya bambancin ku. Kalwanai ku? Su kalwanai.
Ta ce wallahi ni kan ban zina, amma dai ina ara musu daki. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. To ba a taimaka ma kowa wurin sabon Allah. Ni da ku mun ƙoƙari mu tuba mu gyara sanda muke da ƙarfi, muke da lafiya, muke da dama, sai Allah ya karɓi tuban mu. Idan muka bari dama ta kuce mana sanda ba mu da dama, idan mun tuba Allah ba zai karɓa ba. Mun kai gargara ko an samu kaddara kana cikin laifi kan mutu, an riga an wuce, ko kan mutu kana kafiri. Daga ciki annabi ya faɗa mana waɗanda na faɗa muku, fitowar rana yamma ko, sannan kuma mutum ya kai gargara. To ana nan ma akwai guda da ban haɗi ba, amma na cikin Qur'ani za ka ɗauko shi, ka koma suratul nisa'i. Allah yake cewa innama tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim.
السوء بجهالة ثم يتوبون
Mutai dai.
ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Wayanda ba a son tasu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Ehe. Walal ladina
قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
ulaika
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
alima. Allah ka samu cikin su. Ba waccan ba, dama waccan kina yi kin gane ba daidai ba, kin tuba, Allah maradin lale maradin ya kai da ke daɗi ya kai ji zai yaye miki zunubanki, wayannan zunuban a yafe miki kuma a maishe miki su lada saboda karamci na Allah. Amma Allah ya ce wa laysat tauba, Allah ya ce ba mu karɓar tuba lilladina ya'maluna sayyi'at, ga wayanda suke aika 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 miyagun aiki suka aikatawa, ita ce zina, ita ce luwaɗi, ita ce lesbian. Kuna ji wannan maganar? Ita ce kun san akwai duk tana yin waɗanda, wallahi tana yi zina, luwaɗi, lesbian, duk ta haɗe, duk ta haɗe. Ko karuwan ma akwai professional. Idan akwai wanda in ya taho shi sai kai samu wanda back and front, duk inda aka so ta ce ba matsala, back and front, yes. In ta baya ka son yayi amfani da ita, yayi amfani da ita. In ta gaba ke son yayi amfani da ita, yayi amfani da ita. Ita dai a bata kuɗi, a bata ne, a bata kuɗi ta kashe. An kaskanta, an walakanta, an tozarta saboda kuɗi. To mai irin waɗannan sun yi sayyi'at kaba'irori, mutum bai samu arzikin tuba ba, bai samu ne ba arzikin tuba. Kuma in ba ku wani labarin wata mata. Matar farko Allah ya mata arziki ta yi aure har ta samu yaya. To tana da ƙawaye yan bariki, ai kun gane yan bariki? Yan barikin da suna nan suna barikancinsu, a ta yi Dubai, a ta yi nan, a ta yi nan, ana barikanci kuma ana ɗan samun yan kaya-kaya. Matar gana gidan mijinta ta yin asiri, alhamdulillah, ta riƙe mutuncinta, tana da aurenta. Sai suka dinga kwaɗaita mata, suna nuna mata duniya, suna nuna mata ne wanga maganar da nake muku tun kuɗi na kuɗin ƙwarai. Wanda ka gaya min magana ya san waɗanda abin ya faru gare su, shi ma ya fi aiwata. Suna nan suna jawo hankalin wannan matar malam, har sai da suka sa ta kashe aurenta. Ta kashe ne?
Ta kashe aurenta. Kun san Allah na son ka, in Allah na son ka tantane. In Allah bai son ki, wallahi kina shiga sai ya ƙyale ki, kike samu nasara da abin shikenan. Ke ko duk yadda an ka buga ki, Allah ka san ki da rahama, sai ki gane, sai ki bari. Kice ni ko na bai na bari, sai ki duba. Aka haɗa ta da wani mutumi a Kano tun a wancan lokacin, babban mutum ne. Duk ta yi kwana da ita tun a wancan lokacin, kusan shekara 30 da suka wuce, ko abin da bai yi da kai ba. 200,000 aka bata. Dubu ɗari nawa? 200,000 aka bata ƙasa ƙasa. Yanzu ya sun kai miliyan 10. 200,000 aka aje mata ƙasa ta tawarta. Kuma da Allah yana son ta da rahama, duk kuɗaɗen da aka bata Allah ya tambaɗa sai kusa mata albarka. Ta taho kan da ta koma kuɗin ga sun lalace babu kuɗi. Wata rana ta je, bayan ta je sun gama shashancinsu, an ɗan tsaya a huta, sai ce shi yanzu ba mace ka shawa ba, namiji ka shawa. Babban mutum na akwai kaya sosai. Ta yi mata ce namiji, ya ce a miki ka to ni da kuɗi na. Sai ta juya ɗaya ta ce bismillah. Ta san in ta yi musu akwai matsala. Gida ne take, yana kashe ta ɗaya jefa gefe, ba wani abin da za a yi. Shekara 30 nika muku magana. Kano, babban mutum ne mai kuɗi. Ya ƙara abin da ya kai ta bayan kuma aka bata, ta dawo gida, ba ya karanta ba, idan ma ake hakuta. Ta dawo, sai Allah ya sa mata imani. Tana zuwa gida, tana aje kayanta, sai ta yi ƙarere wurin tsohon mijin nata. Ta duka tana kuka, tana neman, tana roƙo ne gafara ya yafe mata kuma ya taimaka ya dawo da ita. Da Allah ya so ta da rahama, sai ya haskaka zuciyar mijin, don bai san ta da ta kai ba, bai san wanda aka yi ba. Kai Allah kai masa ni gaibi. Ya ce ba komai, an yafe miki. Ya ce to na dawo, aka bi sadaki, aka yi duk abin da aka yi, aka kuma ɗaura aure. Daga nan Allah ya raba ta da wannan mugu abu. Allah ya so ta rahama ko bai so ta rahama? Da Allah ya samu wannan shashancin nata albarka, za ta dawo tana hawan? Yanzu za ka ga yarinya ba kowa ba tana hawan motar ta kai miliyan 10. Wai ka ce na ta samu kuɗi, wai yafinta duka fim ɗin nan aka ba su, duka nawa ne ake siya? Yake san ba fim ba ne, karuwanci ne, karuwanci ne, ba fim ba ne. Kila aka ɗauka ya aiki duk wani short abin da za a je a yi iyaka kila 3,000, 5,000 na za a ba ko 10,000. Kuma kamin ma su fara yada ki sai sun mashe ki karuwa, sai sun mashe ki karuwa. Amma saboda abin duniya ya buɗe wa mutane ido, ana ganin ba kuɗi ba ne. Wai haka ga wasu suna shawo waɗannan yan fim. Wai ga wata wai yan fim ɗin ta ka shawa, wai ta ga ita wancan tana samun kuɗi, tana tawa tana wani abu. Wallahi da ke san halin take ciki, da ke tausaya maka ki. In dai ƙirƙirin duniya ya bar jinki. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، har mutuwa ta zo ga ɗayan su, qala inni tubtu al'ana. Sai ce to Allah yanzu dai tun da mutuwa ta taho na tuba. A haba haba haba, ai yanzu ko ga wargi bai kai ba. Inni tubtu al'ana, yanzu kan na tuba. A to kan ba ka tuba mana, kan ki tuba mana, Allah zai karɓa.
Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, sannan wanda ya mutu yana kafiri shi kenan babu kama. Shi wanda ya mutu yana kafiri ko wurin awon kaya ba a ma auna kayansa. Ma'ana mai dama wanda an da aikin kware da zunubai shi na za a auna kayansa. Shi kafiri ta Allah ce fala nuqimu lahu yawmal qiyamati, Allah ce ba za mu aza kayansa a sikeli ba dan saboda duk miyagun ayyuka ne. To wannan mutum ya yi rashin arziki bai tuba ba har tsayin waɗanda ababen guda huɗu ya kai gargara, rana ta fito yamma, kana mugun aiki har mutuwa ta taho maka, ko kuma kai mutu kana kafiri, to wannan babu tuba. To shi yasa Fir'auna nan ya mutu yana kafiri, ya kai gargara ko bai kai gargara ba, gargara aka kawo. Da mu Fir'auna bai kai gargara da ba cikin ruwan nan yana cikin fada ta yi, yana zaune ɗaya sai Allah ya so da rama sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Wala an wuce wuri kuma ya ci banza, duk abin da ya ci banza, kuma Allah ya karɓa, kuma shi kenan. To amma da mutuwa ya gani, ka san shi in ka ga bala'i, ka Allah ka raba mu da bala'i, Allah ka raba mu da musiba. Wato in ka ji mutum ya ce Allah ka bala'i, bai ko taɓa ganin bala'i ba. Wallahi ma ya ce in ana sama da ƙasa na haɗewa, in kawo sama da ƙasa ga wahal da kai, in kawo ne zuwa ruwan sama da wahal da kai. Wani dai za a turo wa mutum irin kai baka bala'i ka gane ba wai sai a kan wani wannan wannan wani wannan ba wa sama ba ba ƙasa. Allah ka gafarta mana. Walal ladina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Allah ce duk wanda ya mutu irin wannan yana mugun aiki ya mutu bai tuba ba, ko ya kawo gargara, ko ya mutu yana kafiri, ko rana ta haito yamma sannan ya tuba, Allah ce wayanda ba a karɓar tubar su kuma ula'ika wayanda a atadana lahum mai musu tanadin azaban azaba aliman mai raɗaɗi a cikin jahannama. Kun san azaba kala kala ce. Allah kai mana muwafaka. Shi yasa Allah bai karɓi tubar Fir'auna ba. Dan haka ya ke uwa mai albarka, baki dare ba, dare bai miki ba, dillayin da mutum ka aikata wa to bai gane shi. Allah yana karɓa. Ko bai girman da kake da ma, ko da ko kin kashe mutum biliyan guda, mutum nawa? Biliyan guda. In kin tuba shi kenan. In dai tuba ƙwarai ki gyara tsakaninki da Allah. To ki gyara ki mutu, ki gyara ki daina ayyukan banza, ki daina sabon Allah, ki mutu kina da shiri da Allah, alhamdulillah. In ko ba haka ba wallahi za ki mutu kuma baki da shiri da Allah. Ko mutuwar sai an yi ta. Nan kwana uku da ji an ce wani gyaɗe dogo shin kowa dogo gyaɗe, an ce is pass away, an ce na cikin Sokoto, an ce Mabera, an ce wali ta hukun kawai ya kashe ɗayan mutane, ya kashe uwayen mutane, ya kashe matan mutane, kowa ya kashe yannan mutane, ya saci dukiyar mutane. Yau ina dogo gyaɗe? Yana barzahu. Yau sai dai labarin dogo gyaɗe. A an taba an jin mai an ɗauko shi asibiti ya mutu. To sai ne iskancin ya tsaya ko bai tsaya ba? Ke ga yanzu sai shirin yin iskanci da mala'iku can. Eh, ya ana kidnapping barzau, ai akwai yan barzau ko? To ya ci gaba kidnapping can barzau. Sai ya buɗe sansani, sai ya kama kidnapping ɗin waɗanda aka barzau. Eh, ba shi kenan ba. Wallahi ƴan uwa ki ji tsoron Allah. Ki sani ko daren daɗewa za ki mutu, wallahi za ki mutu. Wallahi za ki mutu. Safarin hali walau ba da hinin, wallahi za ki tafi, za ki tafi, za ki tafi. Kuma abin da ke aikata yana nan, la yubaddalu wa la yumha, ba a gogewa ba a canzawa, sai an tuba. Allah ka ba mu, kai mana arzikin tuba. Allah kai mana arzikin mutuwa da imani ya Allah. Allah duk wanda a wurin ga da waje, Allah wanda huskokin mu suke kallon juna da masu jin sautin mu, Allah kai mana arzikin shiga aljanna.
Fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Abinda ya lulluɓe su, ya nuce su na teku, ya nuce su suka mutu gaba ɗaya. Allah ce mi Allah ma.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Wa adalla fir'aunu qawmahu, sai fir'aunu ya batar da mutanensa, jama'arsa, saboda ni ya aza su ga giyar ruwa, ya aza su ga muguwa hanya, ya aza su ga muguwa hanya. Yau ga fir'aunan ga su kowa da yawa kowa magani, kowa da yawa wani magani. Allah ya ce wa mahada, shi kuma fir'aunan bai shirya ba, ba shirya ba ne. Ashe nan abin da nake so ku gano yan uwa, ki kalli a dake zaman ki, kawar ki masoyiya ki ta kirki ce. Idan masoyiya ki yan biyan maza ta a raba tahiya, a raba jiha, ɗayan biyu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana abota da mugun aboki, kina ƙawance da muguwa, yan lesbian, yan madugu, shi na kace madugu ko yan madugu, yan biyan maza, yan luwaɗi, barauniya, yan shaye-shaye, yan kidnapping, wadda ba ta jin magana innata bale ta babanta, mai barin gidansu wata 6 ba sai inda ta yi ba, ta yi kuma guda ba ce. In ko kin bi ta ɗayan biyu ne, in Allah ya yi miki arziki to kila ki dawo da ita ta daina. In ko ba a miki arziki ba to ke za ki zama victim, za ki bi ta, za ki ne kun san kuɗi manya ne ba. Shi kuma shashanci in kana yi, wayan da ka shashanci, shi san da yake da buƙatar yin shashanci da ke, in akwai kuɗin ko nawa yana baki, ko nawa yana baki. Amma inda za ki gane baki da wayo, yana gane shashanci da ke, an kai yau an kai jibi ta shi kenan an gane da ɗinki. In kin taho da yana baki 50,000, 60,000, sai ki ga an ɗauko ki 100 an ce hauka hauka, ku ce ban gane ba ce abin da na bai kenan. In ba ki so ba na bi na. Na kira ki, na ce ki taho. An kare da banza. Kai, Allah ka gafarta mana, Allah ka shirya mana ƴaƴanmu, Allah ka riƙe mana mutuncin ƴaƴanmu ya Allah. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ki rabu da ita, shi ya fi ko dai ki bikin ɗinta ko ta yi naki bikin ko a rabu ɗayan biyun uku ɗin a cikin ya faru. To da haka nan kakka zauna, kuma ki sani almar'u ma'a man yukhalil, ranar kiyama kowane mutum za a tada shi da aboki ne. In a duk ki yan lesbian ta za a tashe ki ɓangaren yan lesbian, yan madugo. Ke so yan madugo ko za a tashe kori guda. Mazinata kika so kuna tare da su, za a tashe ku ɓangaren mazinata ke da su. Yan luwaɗi za a tashe ku ɓangare guda. Sannan ya daɗin zina, bale ita luwaɗi, bale shi lesbians kankanci kaskanci. Ki koma kwata, ki koma bola, ƙwallon share yanzu ba yanzu bola unguwar ku ƙwallon share gida ina ya kawo ke da kare da biri da jaki da kwaɗo, kwan ba ki kuɗi ke zan jaka kawai ki kwan ba kuɗi dai kawai kuɗi. Allah ka gafarta mana. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Mun kare da kisan fir'auna. Yanzu Musa alaihi salam Allah ya kuɓutar da shi da jama'arsa daga tsinanne kaskantacce dan jahannama dan wuta abada da jama'a ta yi fir'auna. Yanzu faɗa ya kare, faɗa ya kare na waje ba, faɗan waje ya kare, amma kuma Musa yanzu zai fuskanci faɗan cikin gida. Faɗan cikin ne? Kun san shi mai hankali Mai basira, mai wayo, idan ga waɗan cikin gida, ga waɗan waje, na gida ba a kula shi, ba a kula na ne na waje aka karewa ta kawai. Muna gida guda da prof, muna waɗan cikin gida, ƙanina ne, muna faɗa muna rigima, sai wani ya turo taɓa prof, mantawa da kai da waɗanda muka yi da prof, sai na shigar wa prof, sai mu murkushe wannan, mu yanke shi, mu rufe shi, in mun ka taho gida ni da shi mai namu. Kuna ban maganar? Yanzu can dai babu wanda ya gane na saba mu kane na mun turmu da muke yin kane. To nan ne da shi mu cika mu cikin gida, ni da shi na. Ina fatan kun gane. To Musa aka samu kanshi. To yanzu ga bani Isra'ila da sun samu yanci. Fir'auna da jama'a ta yi an kashe. An ban musu dukiya, an ban musu Misira, yanzu Misira da dukiya da komi su Musa sun gada da su. Ni'ima ta dawo sabuwa. Allahu akbar. A wato ka gadi kuɗi lafiyayyu, wato daɗin da baka wahala ba akwai daɗi. Ai kuna gane magana? Kun gane maganar? Yanzu ɗan kasuwar da ya wahala ya tara kuɗi, shi wata sanda zai ɗiba kuɗi wahala ta yi ka ɗibuwa. Ke ko ɗaya da an ka baki su gaban za yanzu wani ɗayan kira ke ce ga miliyan 100, wallahi haka za ki dinga kaskanta su dan ba ki san wahalar su ba. Haka dai kin ji ana kina diba ki ga miliyan 100, ce miliyan 100, sai rawa. To sai ka kira ya kwata mutum ki da kasuwa. Ah, za a je a musu kashin wulaƙanci dan ba san wahalar su ba. To kila tun wurin waya sai ta sauta miliyan 2. Ka je ta ce a wasu da su abban ban yanzu da suka fi iPhone ko 15 ko shi wai yanzu an kai akwai 15 dole shi wai ba ta bari a mutu ko ba ta wanda ya riƙe ta bai mutuwa ko zai mutuwa ko shin ko ka riƙe ta kana mutuwa? To ku bari da rikanni zawo. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Ana nan mutum waje.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Mutare.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي.
Wa man
ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Yanzu bani Isra'ila, jama'an Musa alaihi salam da Harun, Allah ya musu ni'ima, ya yi musu gata. Kun san wani abu? Da sama aka musu abinci, da sama. Akwai wani abu da aka ce darba, darba haka yake kamar zuma ba zuma ba, wani abun shana mai daɗin gaske. Da yan nalusa salwa wasu tsuntsaye ne masu daɗi. Kun san alama ba naman da ya kai na tsuntsaye ba da lafiya da daɗi. Ina fata an gane. To da sama aka zo musu da naman tsuntsaye su yayi da darba wannan abun kamar zuma, shi an matsayin miyar da aka cin wannan naman tsuntsayen da shi. Abin da dai aka so kowa ya ci, in lokaci na yi za a sako kowa ya ce ya ƙoshi, ya ci a bashi na kowa ya yi digiri. Da sai za a kawo a break, da rana a ci, da daddare a ci. Wato zan gaya muku wani abu, dan adam babu yadda za ka iya kai daidai da shi. Da haka ka bawa da kanka, ka bawa da kanka. Duk yadda kai mai sai ya nuna kasa haka, shi abin da kai mai shi ya gaji da shi kawai.
Ya gaji da shi. Yanzu canza har yanzu akwai matar da masara, hey, wallahi inda ya aje ta zai isko ta. Kai, ba wai masara ba, ban sani ba yanzu da Tinubu ya fara bulala da yawa. Wai akwai wanda in ma ba a kawo nama ba ba ta abinci. Da Allah ba daɗi mata bulala ba. Yanzu an bari, an bari yanzu. Wai ba ta, wai an yoce wani babu nama ba ta abinci. To ina nama? Babu. A wallahi bani. Hey, kai. Wato in daɗi yawa mutum bulala, in yi wani abu sai ka ga shi yana da hankali ko? Da hankali da daɗi na da mata bulala wallahi wallahi. Daɗi ne kawai. To sai Allah ya kira bani Isra'ila, ya ce ya bani Isra'ila, kad anjaynakum min aduwwikum. Hakika mun tseratar da ku daga maƙiyanku. Yau babu abin da adda daɗi a rayuwarka maƙiyanka da ka sani ta baya gare ka Allah ya zara ba bani. Akwai abin da kai ka daɗi. Wannan ya sa ka gaba yana so ya ƙarshen ka, ya ga ƙasƙancin ka, ya ga wulaƙancin ka, ya ga tozarcin ka, sai Allah ya gwada maka ƙasƙanci ne da wulaƙanta, sai Allah ya ƙare maka shi, ya ƙare shi. Ba wata ni'ima da ta kai irin wannan. Wai ba ku gane ba, in kana da masoya 30, kana da maƙiyi biyu, wayannan maƙiyin biyun za su zama maka bala'i. Za su zama maka bala'i. Ya ce ya bani Isra'ila, na tseratar da ku daga maƙiyanku, an je na ku min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil ayman, kuma na yi muku alƙawari gefen dutse na dama Musa alaihi salam. Wa nazzalna alaikum al-manna was-salwa. Allah yana lissa musu ne wani da musu ne. Wa nazzalna, muka sauko muku. Wa nazzalna alaikum al-manna, muka sauko muku darba. Darba wani abinci ne daga sama Allah ka sauko muku shi. Wassalwa da yan namutsa. Yan nami? Yan namutsa. Yanzu ban san misalin da ya kamata na yi muku ba. Ina mun san tantabaru? Mun san tantabaru? To ba manya masu bai ba. Akwai ɗiyansu waɗanda in sun taso kan da su fara girma. Kun ga wannan ɗiyan? Kun ga wannan ɗiyan? In an ka samu ƙwararru waɗanda suka iya abinci suka iya gyarawa, an ka gyara, ai ba ba yaro ne iya. Wallahi daɗi, na rance da Allah daɗi, daɗi. Za a gyare ‘yan ƙasusan na a gyare tsoka ɗaya ta a gyara ta a gyara a gyara malam. Ai mai gida in ya fara ci sai ya ba hajiya hira santi. Ji hajiya barka ka hajiya Allah yake albarka. Hajiya shi a sai ya kwaci shi wa ai ban taɓa ganin kuɗin da ba. Ka Alaji na ka sa ma ce wallahi ban gani ba. A dan nan sai sun kama Alaji. To Allah ya ce muka yi ta sauko muku da irin wannan wa nazzalna alaikumul manna was salwa. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci daga daɗaɗan abinci na halal wanda muka azurta ku da shi. Wala ta dagau?
فيه فهل عليكم غضبي.
Kada ku wuce iyaka, kar ku aje. Kar ku yi. Ko sai yanzu nan da yawa akwai cikin ku sai sun ka walima. Ko wani wata walima da jikarta. Da ni masa ta tura, cincin ta tura, ko sai ta tura, dabbo a tura, sai ta matse cikin hijabi. Allah sarki, a ba na ce baki ba, in dai ba sata ki ba mu laifi. Ina ba ta gane. In dai ba sata ki ba a baki da kiwon nan, in ko sata ki ba a baki ba to ki shirya biyan kayan mutane. Ki shirya biyan ne? To su aka ce kawai in mutum ya ci yadda jiya bar shi nan kai ya taɓa, ka bar shi nan kawai. Sannan ka sake jin yunwa kawo ma wani za a yi. To in ko mutum ya yi guzuri, to ya zan ɗan ta'adda, ya wuce iyaka. Fala ta da fihi fa ya illa alaikum gadabi. In ko kuka yi haka, to hushi na zai sauka gare ku.
Azaba ta za ta sauka gare ku. Sai Allah ya bar saukar muku da abincin da sama. Yanzu da Allah ya taimake ki, mijinki yana da matsi kuma yana son ki, yana ne? Shi Allah ya musakwato ne hoton lahi ko wani. Allah na baka sani ba ni da kai dai. Mallam Bilal, wannan hoton lahi ko ne Sakkwato. Wai dun muna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dun muna ba mu da kuɗi. Wai inda aka gana abincin ya fi tsada, filet ɗinsa zai yi tsada sosai. Kina da miji sai ya ce ba sai ke abinci ba. Tun da safe zai tashi ya ce ni kika son ki ci ne. Ki ce mai kaza nika son ya ci. Ya buga mota ko ya aika a tai wannan hotel a sayo miki abinci na yayi mai ci mai rai. Wai kun san akwai abinci mai rai akwai mata ce? Kun san haka ko ku sani ba? Wallahi akwai yanzu da ba azumi mun kai ba. Wallahi akwai abincin da mai rai in ki ci shi, billahi da zai har a sha ruwa ba ki da yunwa. Har a sha ruwa. Ruwa dai za ki buƙata. Mai rai na ki ci ba matacce ba. Wata na ake mutu, ai ya mutu, eh ya mutu, amma ko cikin mutacce akwai mai rai. Cikin mutacce akwai mai rai. Sai ya kawo miki. Ya yi ta ofis ko wurin kasuwa ta yi. Rana ta yi lokacin ci, ya kira ki, hajiya, to yanzu lokacin abincin rana yi, ni kika so? Ina ki ce maulani kaza nika so ko kaza dafaffa. Sai akwai, sai ta ce naman kaza muka so dafaffe. Sai a yi kila a gyara a sayo, sai a sayo cikin leda ko dai da abin kallo ta. Sai a ɗauko miki dai, an haɗo miki da komai can, da ƴan maltina, da ɗan jis ɗinki, da ruwan kisuwa. Sai a kawo aje miki, buɗe a leda ki kina ci kina sha kina abin. Dare ya yi, kina ƙarewa ki ce ki kawai an haɗa ki da remote. Ba abu da yake yin ba kallo ba. To ba ki komi. Ko shara mai ko masu yi miki shara, masu yi miki wanki. Oh, dare na yi kuma zai tawa ce to za mu dawo yanzu ne kuma wani abinci aka so. Da ce wallahi ni alhaji yanzu naman rago ɗaya nika so kawai. Sai ta yi sai kafa guda ko rabin rago. A yayyanka, a yayyanka, kuma rago lafiyayye ba muna rago ba. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A yayyanka a haɗa ya ce a sa yaji a gyara. Wallahi sai an gyara miki shi yaji, an kulle, an sayo, an sayo kayan shaye-shaye na alheri. Na ne? A kawo aje miki. To wanda aka wa haka sai sai yana warewa zai ta tace ni billahi da na san ka kawo shinkafa in zan dafawa. Da Allah ta nemi wahala ko bata nema ba? Eh, ta nema. Ta nema. Ta ce wuta ta ƙone ta, ta taka garwashi mai aiki da garwashi ta, ko ta tai wurin riƙa kwano, ga kwanon ya zayi abin suya sai ya ƙone ta ka fashi. Kuma haka nan ta ɗauka ta yi ta yi ta wahala, amma ta kawo mata daga yi ta zauna ta ci da sha ruwa kawai ta liwe haka ne ta kwance. To bani Isra'ila haka Allah ya musu, sai suka dawo suka ce kai, kai mu to ba mu haƙuri da kalan abinci guda kullum. Sama aka sauko musu, sama ba abincin sama, abincin ko bai kun wai dan sun rena Allah da ni'imar da kai ɗan adam. Shi yasa ba za ka yi kawai ɗan adam daidai. Shi yasa kawai kai abin da za ka yi, kar ka wai kowa. Sai suka buɗe baki suka ce qalu ya Musa lan nasbira.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك.
Wa iz qultum haka na ko cika batu ba mu ita.
لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Mm. Fara.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
Allah ya ce musu ne.
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Mm.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Gaskiya kam.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Mm.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kai, abinci da aka sauko musu daga sama, da aka sauko musu daga sama, sai suka ce ma Allah, kai mu wallahi Musa ka wada mai mu ya ishe mu wallahi. Kawai kullum wai nama da darba wai kawai shi a tsuntsun kai Allah. Mu mun gaji wallahi, mun gaji. Babu sisinki, babu kwabonki, babu taranki, babu tukunyarki, babu mabukacinki, babu komai naki. Ba ta da komai kawo miki da an kai aka ce ki ci kawai ki sha. Suka ce kai, wai kuntum ya Musa ko? Sai suka ce kai Musa, lan nasabira ala ta'amin wahid, mu ba mu iya hankuri da kala abinci guda kullum. Fad'u lana rabbaka, ka ji ba Ubangiji maka su ce fad'u lana rabbuna, wanda suka ce fad'u lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka ya kuri lana ka mu da Allah kawai bai ba mu, bai ba mu abinci da sama, bai kawo kawai yayi muna ruwa tsiri yayi to mu noma kawai. La ilaha illallah muhammadar rasulullah. Wani kun san wani abu? Wallahi da Allah zai yi ni'imar da sallah ɗaya kai so sallah ɗaya kai so ne. A tabi da malaka. In buƙata ta kama akwai babban mota tana nan da ran ta shiga zan yi wuce kawai. A je a yi dawo wannan. Ah, to Allah ne ka saka yi wahala. Wai dai suna watattu, wai a ruwa su kai daji su yi suna noma. Don Allah. Uh-oh. To ba zan ja gaba ɗaya ba. Ina son na nuna muku ɗan adam ba ka yi masa daidai ne. Kuma mafi yawa wanda a cikin daɗi ya yi kowa rera wayo. Sai daɗin ya kuɓuce ya gane ashe can inda aka yi tuwo. Renin wayo na yake. Renin wayo ne. A. Yau ma wata in tana samun wata ta sha, kun ga wata ko? Kun gane wata? Eh? Gari na kwaki. Oh. To ko gari yanzu ba mun yara ba. Da Allah har in mijin kina ana samu ai ko babu gari an samu su kawo ba samu an samu ko ta kina an sha. Har da dan guri guri a ta gani. A'a, ko rage na. A'a, lafiya lau. Wata na can babu komi. Babu ne? Babu komi. To wata na can gidanta buhun shinkafa aka aje mata, ba ta gane ta kuskure sai ta dawo gidansu. Ta yi mai rera wayo ce ta gidansu ta yi sati biyu. Billahi lazi ba ta yadda ta yi sati biyu. Tana tawowa ta kwana ta ga ai kankare babu mai. La ilaha illallah, su 30 suke an so mai 300. Wallahi kai ta ga an turo mata, an turo mata ta garo garo kuma can yadda bullet. An kai mata haka gashi nan ta ɗauka ta sa ta ji ba ta ciwa ta ce bala'i. Sai aka ta fara shan doka. To babu mai, ba a sa mai. In babu mai ta ce in kina ce ki ci, in ba ki ci ki bari haka kowa ka ci. Sai kaga ta shige daki. An fara rubuta message. My honey. Hey, my honey wa.
Ni wallahi ni na sai ko in turo mata mun ɗin ki ne. Ba wani ba zuma ba. Madaci, mun san madaci ko? A in ce ki ce dai mai madaci. An tura wanga message. Ta ɗau wanka, an sha, an ɗau hoto, an tura mai, tana ɗan wani murmushi, tana wani abu. Wai wani kuka sa, ni kuka sa a yi a dawo ce a haba, ai sai ya ce, sai ya rubuto mata maki sai da fihi. Eh, kina nan ciki, kina nan sai na huta. Wai da ma ka gaji da ni a ce a ke kuka gaji da ni ai. Tun da ke gaji da ni ai bari ki huta. Ta ce wallahi ban gani, ni dai don Allah ka to, don Allah ya ji don Allah ka to. Ni dai don Allah ka to mai magana, ko ba ka san koma don Allah ka to mai magana. Ta san ita torin jiha ce za ta yi. Yanzu ta gane ashe ana mata hidima gidan mijin, ashe mijin na mutunta ta. Ki yi hankuri da mijinki, ki yi hankuri, ku yi hankuri da mazajen ku, ku yi hankuri da mazajen ku. Wallahi kowa hankuri na ta kai, Allah ya tuwa miki asiri. Wata ko mijin ba ta da, wallahi ba ta da, kuma wallahi ta yi ki kyau, ta yi ki soyayya, kaddara ta da jarabawa. Wallahi ta yi ki tarbiyyar miji. Amma sai da ki canza wani abin da kika so kawai kina da nake buga maki ce billahi yau an ta kawai nika son ka so mana. Ba kai ba sai da an ta dai ba, wallahi an ta dai. Shi ba yasa ya so miki a kawo miki. Ita ko yau dan bata ma ta kafi da gari ta jiƙa ta sha, an samu garin babu su ba. Kuma mace ce. Amma ke kina can kina mai reni wayo, kina mai kaskanci, kina mai cin mutunci. Kina ce mai ba ka da amfani, ban san warin ka ba, katon banza, katon banza. Mijin naki ke kura wallahi. Dan haka ya bayan Allah, idan ayin wani ni'ima mu gane ayin wani ni'ima. To shine Allah ke tuna ma bani Isra'ila cewa ya musu ni'ima. Kuma idan sun kai wuce iyaka, to fushin Allah da azaba Allah za su tabbata a gare shi. Gare su kuma duk wanda fushin Allah ya tabbata a gare shi, wa man yahlil alaihi gadabi faqad hawa, to ya halaka. Ai ba wallahi ko in nake kaushi da ke kisa akwai matsala. Babanki da in nake siyo shi da ke wallahi kisa akwai matsala. Cikin gida. Dan ko ku da kiki kanta ta wani yaro yanzu kowa ne yake ca. Dan kowa wushi ke. Amma in ba wushi da ke ko cin amana ke sai dai a ce nisa ke yaka shike na wuce ne. Allah ka ba mu ikon gode ma ni'ima. Wallahi Allah ya muku ni'ima, ko wace ta kalli ni'imar da Allah ya mata ta yi godiya. Da haka gobe lokaci yayi. Mun kwana nan wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Gobe za mu tashi wa inni la ghaffaru insha Allah, in Allah ya kaddare muna lafiya. Ya bayan Allah, muna roƙon Allah karatun da muka yi Allah ya sa muna mizani. Inda mun kai kurakurai Allah ya shafe shi a zukatan mu. Karatun ya kawo ƙarshe. Ya kawo ne? An ba mu umarni cewa mu riƙe karatu 23. Ɗan kwamitin masallaci sun ce a riƙe karatu 23.